Shugaban Izala Sheikh Bala Lau ya ce ba zai kai ƙarar Ɗan Bello akan wannan matsala da take tsakaninsu ba. Sai dai ya ce abin da zai gaya wa Ɗan Bellon shine kawai Allah ya isa tsakaninsu. Ƙungiyar Izalan dai tana zargin Ɗan Bello da shararawa malaman ta ƙarya, inda Ɗan Bellon yake zargin malaman da karɓar wasu kuɗaɗe ga gwamnatin tarayya domin gudanar da wasu kwangiloli, kuma kwangilolin ba su samu ba, kamar yadda Ɗan Bellon ya faɗa a bidiyon da ya tayar da tarzoma a arewacin Najeriya. Sai dai Ɗan Bellon da kuma wanda suka gabatar da wannan bincike, jaridar Wikki Times, sun tabbatar da cewa wannan bincike da suka yi fa gaskiya ne, kuma babu gudu babu ja da baya, ba za su janye wannan kalamai ba tunda ba ƙarya suka yi ba. Dama ƙungiyar Izala ta ƙasa ta yi kira ga al'umma da su daina kallon bidiyoyin Ɗan Bello, domin a ce wasu babu abin da bidiyon yake haifarwa sai raba kan al'ummar musulmai da cin zarafin malaman musulunci da suke a Najeriya. Mai kallo da sauraro, ko yaya kake ganin wannan kalamai na Sheikh Bala Lau da kuma ƙungiyar Izala? Mu haɗu a comment section domin jin ra'ayinka a kai. Daga nan Africana.